Bismillahirrahmanirrahim. Yarima Riyad, babi na 10.
To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda mata kake bi yanzu Riyad? To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Me ka nema wajen Halimatu ka rasa? Ɗan kunnen waye? Tell me now. Tunda yake bai taɓa jin mom ta ɓata mai rai irin na yau ba. Kanshi ya nuna yana mom wani irin kallo ya ce, "Mom, I'm your son. Kin san ni sama da kowa a duniyan nan. Mom, yanzu aka zo aka ce miki ina neman mata, ba za ki iya shaida na ba? Do I look like ina neman mata ni? Har ga Allah, tun Riyad ne na yaro bai tasiri da son mata ba. Ko kallon su baya yi, hasali ma kunya suke bashi." Amma dai cike da kafiya da son nuna Halimatu she on her son ta ce, "How do you want me trust me? Bayan matarka ta ga ɗan kunne a kayan da ka saka jiya and ka dawo very late, eh? Look at the way the poor thing is crying." Ta nuna Halimatu da ke wani irin mummunan kuka ta ce, "Ko kaɗan ban so ka yi hurting yarinyar nan, 'cause she's a good girl. Ta ɗauke ni mahaifiyarta. Babanta ya taka rawan gani sosai wajen zaman ka sarki. He's the one blocking all kulle-kulle da ake yi. Yanzu da ka zama sarki. Did I ask him to do anything for me?" Riyad da ya yi magana da ƙarfi da sai da mom ta buɗe idanunta cike da mamaki ta kalle shi. Yau Riyad ya ɗaga mata murya haka a gaban matar shi? Cike da mamaki ta ce, "Ni kake ɗaga ma murya, Riyad?" Cikin fushi sosai ce, "Mom, abin da kike min is totally wrong. Saboda Halima ta ce ina bin mata sai ki zo ki yadda da magananta. Kina faɗa min a gabanta, baki san ɗanki ba? You are not allowing me to be the man in my marriage. Na gaji, I can't continue with this marriage. Because of babanta kika sa ya nema min sarki daga yau." Da sauri Halimatu ta taso tana kuka sosai a firgice. Kawai ta zube a gaban shi ta riƙe kafan shi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi na san baka bin mata. Ban san me nake yi ba, da na ga ɗan kunnen sai sa na kira mom." Fiske kafan shi ya kalli mom ya ce, "The girl, tell her. Ba ta babu this side, I forget her from coming to my side. Duk sanda nake buƙatan ta zan neme ta." Rushewa da kuka sosai Halimatu ta yi. Ta kama ƙafar mom ta ce, "Mom, do something. Dan Allah ki mai magana yayi haƙuri, ba zan ƙara ba." Ya kalli yadda Halima ke roƙon mom ya cije baki. Ya kalli mom ɗin da ke kallon shi. Mamaki ya gama kashe ta ce, "And for your questions, mom." Sai kawai ya ɗaga mata ƙafan shi ya nuna mata tafin ƙafa inda ɗan kunnen ya shiga ya ce, "Na taka ɗan kunnen na ƙasa ya shiga min ƙafa. Na cire zan yadda ganin ina cikin premises kar wani ya je ya taka. Yasa na saka a pocket with the hope na fito I will trash it, but I forgot." Ya mai da ƙafan shi ya ijiye ya ce, "I don't want the sarauta. Ki nemo wani ki bashi. I need a break." Yana magana ya bi ta gefen su ya wuce. Daga shi sai jallabiyan jikin shi. Yanda ran shi ya ɓaci ko waya bai ɗauka ba. Mom ta juya ta biyo shi da sauri ganin a haka zai fita ta ce, "Riyad." Hannu ya sa ya buɗe ƙofa a zuciya ya fito. Da yake ta fice, fadawa za su yi mai kirari ya buga musu tsawa. "Leave me alone." Kawai ya wuce fu shi kaɗai yana tafiya a bala'in zuci. Kawai ya wuce side ɗin su Munir. Buɗe ƙofa ya a zuciye. Key da ya hango akan tebul ya wuce kamar zaki ya ɗauka. Daidai Amma na leƙowa daga kicin. Ganin shi ya ɗauki ɗinta. Ran shi a ɓace ya sa ta yi shiru daidai ya buɗe ƙofa ya fice parking space nasu. Ya je yana danna key. Wani jeep ya yi ƙara, motar Amma ce, direct ya wuce ya buɗe ya shiga. Yanda ya danna horn zaka san ba lafiya aka buɗe mai key ya wuce ya fita. Kusan yau ne rana ta farko da mom take ganin serious fushin Riyad haka. And for him to provoke like this, that means abin da ya faɗi gaskiya ne, babu matan da yake nema. Hankalinta ya tashi sosai. Wayanta da ke hannunta ta ɗaga za ta kira shi. Sai ta ga wayan shi akan gado kawai cike da takaici ta kalli Halima da ke kuka ta ce, "You are not sure of something, akan wani dalili da rashin hankali za ki tafka shirman nan, eh Halimatu? Jibi abin da kika jawo yanzu. Baki san idan mai haƙuri yayi fushi ya fi zama worse ba? Jibi yanda ya fita ko wanka bai yi ba, bai ɗauki wayan shi ba, tsabagen ɓacin rai. Saboda kin ga ɗan kunne in this pocket. Me yasa zaki assuming mata yake bi?" Cikin kuka Halima ta ce, "Mami, kishi ne ya rufe min ido. I can't share mijina with anybody with Ki yi haƙuri mom, ki yafe min dan Allah. Ɗan tsakin takaici mom ta yi ta ce, "Naji, it's not your fault, ni ma da ban biye miki ba na san waye Riya. Yana tashan samartaka ma bai yi neman mata ba sai yanzu. Tashi ki tafi side naki, zan sa a zo a gyara ɗakin shi. Let me handle this situation." Kama hannun mom Halima ta yi ta ce, "Mom, kin san baya tsallake maganan ki. Please ki ce yayi haƙuri kar ya yi fushi da ni ko ya canja min fuska." Na ji, tafi. Alkyabban ta ɗauko ta saka ta wuce ta fita daga side ɗin. Mom ita ma ta fito ta tafi ta kira baffan bafadan gate ɗin ya taho da sauri ya zube ya ce, "An gaida mai babban ɗaki. Matan da darajanta ya kai." Mom bata bari ya ƙarasa maganan ba, cikin whispering ya ce, "Ina da aiki for you, sarki bai da lafiya. Ba zai iya fitowa ba. Shine abin da zaka sanar kai da yaranka. Ban san kowa ya san sarki baya nan. Zaka ga babban saƙon tukwici." Gyaɗa mata kai ya ce, "An gama mai babban ɗaki." Juyawa mom ta yi ta koma ciki ta kira doctor kaman da gaske. "Ka zo gida by 10 duba Riyad." One dot ta gama da hospital wanda a outpatient department group nasu yake. Tare da wani consultant na pediatric. She's happy sosai yanda ita da Bilal da crew ɗinsa na 'yan mata ba sa group ɗaya. Sallah ta wuce ta fara yi a masallaci. Sannan ta ninke lab coat nata ta sa a backpack ta wuce. Ta fito daga mask ɗin ta goya jakan a baya. Ta sa takalmi ta fito keke napep ta tare zuwa hotel. Sauka ta yi ta biya shi ta shiga ciki. Ko kallon receptionist ɗin wajen ba ta yi ba. As usual changing room ta wuce ta shiga cire kayan jikinta. Ta yi ta saka dark blue dogon wando da light blue shirt mai batur tun daga ƙasar rigar har sama wajejen wuya. Farin fatan jikinta ya haska kayan sosai kamar dan ita aka yi uniform ɗin. Clean baby hijab nata fari ta ɗauka ta saka wanda ya rufe mata ƙirji. Sannan ta sa takalminta. Fitowa ta yi zuwa ofis ɗin madam. Ta yi knocking aka ce mata ta shigo. Shiga ta yi ta ce, "Good afternoon." "Afternoon, Rashida. Oya ga card ɗin, je ki goge ofis ɗin maza maza. Ki ɗauko kayan gyaran ofis ɗin a store." Karɓar katin ta yi ta ce, "Okay." Fitowa ta yi ta wuce store ta haɗa duka abubuwan da za ta yi amfani da shi. Sannan ta wuce elevator zuwa fifth floor. Ta yi corridor office ɗin. Manna katin ta yi ƙofan ya yi ƙara. Sannan ta tura ƙofan a hankali. Hakanan kawai ta ji gabanta ya faɗi. Ga ofis ɗin ya yi mahaukacin sanyi. Kaman ƙanƙara, AC a kunne. A hankali ta shiga tare da mai da ƙofan ta rufe cikin ‘yan muryar da ta ce, "Wayyo sanyi." Da sauri ta wuce wajen kashe AC ta kashe. Tana bin ofis ɗin da kallo. Alamun an shigo. Dama jiya an ce oga ya zo lokacin da za ta tafi. Shi ya shigo ofis ɗin shi kenan. A aljihun da ta sa hannu ta zaro ‘yar wayanta ta maƙale earpiece ɗin a kunnenta. Ta danna waƙar Ariana Grande mai suna Into You. Sannan ta koma wajen ƙofa ta ɗauko kayan ayyukanta ta wuce bayi. Ta tara ruwa ta fara bin waƙa. Ta fito ta ɗauki hand glove black na aiki. Ta zura a hannu. Ta ɗauki brush ɗin share ƙura ta fara aikinta tana waƙa. Ko manajan shi bata san yana nan ba. Babu wanda ya sani saboda yanda ya zo da jallabiya. He looks like normal guys. Ya wuce direct elevator. Tunda ya zo yake kwance, ɗazun nan ne ma ya iya tashi ya yi zuhur. Ya koma ya kwanta. Tot ba bacci yake ba. But ya limshe idanu kawai having moment of peace. Tunda aka buɗe ƙofar ofis ɗin aka shigo ya ji. Sai can kuma ya ji murya mai bala'in zaƙi ta ce, "Wayyo sanyi." Sai kuma ga san muryar ta fara waƙa tana aikace-aikace da ke making sound. Shi kaɗai ya ce, "Is she some sort of DJ ko wata artist?" Muryarsa daɗi ba ta missing ko harafi ɗaya. Kamar tana performing a stage. Can kuma kawai sai ya tashi zaune saboda ta kunna vacuum cleaner. Baya jin muryar nata da kyau kamar da. Ƙaran vacuum cleaner ya fi muryar ta ƙara. A hankali ya taso ya taka zuwa wajen ƙofar. Hannun shi ya kai a hankali zai kama handle na ƙofar. Ya buɗe ƙofar sai kawai ya ji ya fasa. 'Cause bai ma son a gan shi. Amma kuma sai ya tsaya cik a wajen. Yana jin the way she signing discourse ta kashe mashin ɗin. Yanzu tana bin waƙan Into Your Arms na Whitney God. Her voice is captivating. Kawai ya ji ya kasa matsawa. Ɗaukan bucket na mop ɗin ta yi a hannu. Ta riƙe vacuum cleaner shi ma a ɗayan hannunta. Ta tako zuwa gaban ɗakin saboda ta gama da ofis. Sai uwar ɗakan before wanke bayika. Juyar da fuskar nata ta yi tana ajiye vacuum cleaner a ƙasa. Still holding on to the bucket na mop.
Ta kai free hand ɗin ta buɗe ƙofar a hankali. Fuskanta na kallon side ɗin tana rera waƙa. Ta dawo da hannun tana ƙoƙarin ɗaukan vacuum cleaner bag ɗin don ta shigo tunda ta buɗe ƙofar.
Tunda ta buɗe ƙofar, ya yi setting eyes nashi cak a kanta yana kallon ta. Tun daga kan pink crocs ɗin da ke ƙafanta. Da finding nasu so funny. Dogon dark blue wandonta da bai kama ta ba at all. Kusan ma ya so ya mata yawa ya kalla. Zuwa navy blue rigan da shi ma bai kama ta ba. Zuwa farin hijab ɗin jikinta. That looks extremely neat the side na face nata. He could see sajenta da ɗan gashinta baƙi siɗi da ya leƙo. Daidai ta daga vacuum cleaner ta juyo da kanta kawai ta ga dogon farin mutum da farin jallabiya a jikin shi. Ya tsaya cak kamar gunki, ya zuba hannu a aljihun jallabiya. Yana kallon ta.
Ba ta da tsoro, but sai da ta tsorata ta yi baya da sauri ganin namiji. Hakan ya sa wayan vacuum cleaner ya kwashe ta. Ji kake tim ta faɗa a ƙasa. Ruwan mopping ɗin hannunta ya kware mata daga jiki zuwa wando. Zaro ido ta yi a tsoro ta ce, "Wayyo Allah na." Ta yi maza maza ta tashi. Ta ma rasa me za ta yi, a ruɗe ta ce, "I'm sorry." Ganin kamar ba ghost ba ne, maybe shi ne mai hotel ɗin. Ta kai hannu tana kakkaɓe jikinta da cinyanta, da sauri can ta lura da aljihunta a jiƙe, da sauri ta ce, "Inna lillahi, wayana." Hannu ta sa aljihun ta ciro wayan da ta cizge earpiece ɗin. Ta shiga tattaɓa wayan. Baya haske, ta ce, "Inna lillahi, inna lillahi." Buɗe wayan ta da sauri ta ciro batiri ta huhure wayan. Sannan ta wuce tebul da gudu ta ajiye wayan a waje don ya bushe. Sannan ta juyo ta ma kasa kallon shi. Ta duka tana ɗaukan mop ta ce, "Sorry, I will clean everything yanzu." Cak yake kallon ta don yana ganin full fuskanta. Ya gane ta, the girl from the airport, the feisty girl. Yarinyar da ya daɗe yana nema to reward her for saving his life. Bucket na mopping ɗin ta ɗauka da gudu ta wuce bathroom na office ɗin. Ta tara wani ruwa ta taho da sauri, jikinta duk rawa yake. Za ta fara mopping ruwan kumfan. Ƙasan jikinta duk yana tsiyaya, kamar daga sama ta ji sassanyen muryar shi ya ce, "Stop." Da sauri ta dago manyan fararen idanunta ta kalle shi.
Haɗa ido ta sake yi da shi for the second time. Da sauri ta ɗauke kai, a ranta ce, "Sai shegen kallon mata." Fitowa daga ɗakin yayi a hankali cike da tsantsan kulawa ya ce, "Step aside." Da sauri ta matsa gefe, ga mamakinta sai kawai ta ga ya tsugunna. Ya ɗauki bucket na mop ɗin. Ya matsar gefe da vacuum cleaner. Ya shiga nannaɗe kafet ɗin na tsakiyar ofis ɗin. Ya ɗaga ya ɗauka ya wuce wajen ƙofa ya buɗe ya fitar da shi. Ya jiye bakin ƙofar nan ya shigo ya same ta tana ƙoƙarin fara mopping wajen, cikin kwantacciyar murya ya ce, "Go and change."
Ɗan kallon daga ƙasar riganta har zuwa crocs na ƙafanta ta yi da ke tsiyaya ta ce, "Kar ka damu, I can do it. Ban da wani uniform. Zai bushe ai." Yanda take kallon jikinta tana maganan yake kallo. With her voice da ke piercing kunnuwa saboda daɗin su. Calmly ya ce, "Go take them off, ki sa kayan gida." Kawai don ta san ofis ɗin mai hotel ɗin nan ne. Sannan shi ta gani cikin ofis ɗin. So dole ta yi assuming shi ne mai hotel ɗin. Banda haka da ta gaya mai, ina ruwan shi da yanda za ta yi aikinta? Ya bar ta ta yi abin da ta ga dama mana. A'a, sai gwada mata yanda za ta yi yake. Sai kawai ta wuce ƙofa ba tare da ta ce komai ba. Tana zare hand glove ɗin. Ta buɗe ƙofa ta fita ya bi ta da kallo. Kafin kawai ya zagaya ya zauna kan kujerar shi na ofis ya yi shiru. Changing room ɗinsu ta wuce ta canja kaya, ta saka doguwar riga atamfa. Brown ne da milk, just straight gown. Babu wani ado a jiki. Ɗan kwalin kayan ta ɗaura a ka. Sannan ta zari gyalenta brown ta yafa da ya ƙara haska ta, hasken fatan ta ya bau a ciki. Ta kwashi kayan bayin su na staff ta shiga ta ɗauraye kayan. Ta wanke cinyanta da ƙafanta da takalmanta ma. Ta wanke fuskar kawai gaba ɗaya. Hakan ya sa ta yi wani haske mai kyau ɗin nan na bayan ka wanke fuska. Ta wuce baya ta shanya kayan, sannan ta fito tana tafiya da sauri-sauri saboda ta samu ta yi sauran ayyukanta. Ta bar ofis ɗin shi. Ta shige elevator zuwa fifth floor. Ta wuce ofis ɗin. Ƙofan ofis ɗin ta buɗe a hankali ta shigo. Tunda ta buɗe ofis ɗin ya kafa mata ido. The first time da ya ganta uniform ne a jikinta. Yau ma haka, yanzu ne ya fara ganin ta da kayan gida. Kasa ɗauke idanun shi a kanta. Ta taho direct cikin ofis ɗin ba tare da ta kalli wajen da yake ba ma. Zuba mata idanu yana ƙara tantancewa ita ce dai wannan mara kunya ta airport.
Bai cika manta face ba idan ya san mutum. Haɗe fuska ta yi, bata ce mai komai ba. Dan jikinta ya bata kallon ta ake. Ta ɗauki mopping stick ɗin ta fara mopping wajen a hankali. Tana gamawa ta ɗan juyo ta kalle shi. Karab suka haɗa ido, ɗauke kai ta yi ta ce, "Zan iya shiga ɗakin na gyara?" "Yes," ya amsa calmly. Hakan ya sa kawai ta shiga ta sharo ta yi arranging bed ɗin da ta ga ba a gyara ba. Ta wanke bathroom ɗin kusan 5 minutes ta yi. Sannan ta fito ta wuce bayi. Nan office ta gyara shi in 3 minutes. Sannan ta fito ta yi arranging abubuwan da ta yi amfani da su. Ta fita da su waje, sannan ta dawo ta zo gaban table ɗin shi. Ta sa hannunta tana kwasan wayanta na wajen. Yana bin white long fingers ɗinta da kallo. That looks so feminine. A hankali ya ce, "What is your name?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Rashida Almustapha." Tana maganar ta juya da sauri za ta wuce, kamar daga sama ya ce, "Is your back hurting you? Na ga kin faɗi ta baya." "No, it is not." Ta ba shi amsa a taƙaice, ta ci gaba da tafiya da sauri. Ba ta so ya yi wani maganan kuma. Har ta kai ƙofa ta sa hannu za ta buɗe ya ce, "Rashida." Wallahi bata san me ya faru ba. Haka nan gabanta ya faɗi cak, ta tsaya ta kasa motsi. Saboda yanda ya kira sunanta. Kawai she felt something strange in her da ya sa da sauri ta juyo ta kalle shi. Sake haɗa ido ta yi da shi, sai kuma ta ɗauke kai ta ce, "Na'am." Kusan 30 second ya yi shiru, sai can a hankali ya ce, "Thank you." Da sauri ta kalle shi za ta ce, "Thank you for what?" Sai kuma ta tuna maybe na gyaran ne. Hakan ya sa ta gyaɗa mai kai kawai tana kasa magana. Saboda yadda heart nata ya fara racing. Ta juya ta fito da sauri ta kwashi komai ta wuce. Ta maida komai store ta wuce ta je ɗakunan da za ta canja bed nasu. Ta kai washing machine ta kai, sannan ta hau gyara. Allah ya so ta bata haɗu da madam ba, balle su tambaye ta ya aka yi ta sa kayan gida ba. Wuraren 6 ta fito daga hotel ɗin. Sai fama take da wayanta da ya ƙi kunnuwa. Sai cire batiri tana maidawa take, saboda ya kunnu ya ƙi kunnuwa. Ga jakanta goye a bayanta. Hi Rashi, Aisha receptionist take night. Zuwanta kenan ta yi waving nata. Tana murmushi. Ta daga hannunta sai kuma ta maida ta gyaɗa mata kai kawai. Ta wuce waje. Tana hure waya. Munir da Riyad na tsaye a waje. Wannan karan ya canja kaya zuwa jumper na milk yadi. Suna magana, kamar daga sama ya hango ta ta fito tana hura wayanta. Yanda hankalin shi da attention nashi ya tafi wajenta, sai da Munir ya juya da sauri don ya ga me yake kallo haka. Ganin wacce yake kallo, wacce kallo ɗaya mata she look like worker nasu, not guest. Yasa ya ce, "Who is she?" Ba tare da ya ɗauke kanshi daga kallon ta ba ya ce, "My savior." Da sauri Munir ya ɗauke kanshi daga kallon ta ya kalle shi da sauri ya ce, "Kamar ya?" Yana kallon ta ya ce, "Yarinyar da ta taimake ni a airport." Da sauri Munir ya juya ya kalle ta ya ce, "Wow, the cleaner da muka daɗe muna nema. What a small world. Ashe a nan hotel namu take aiki. But did you tell her?" Girgiza mai kai yayi, daidai ta sha kwanan layin ya ɗauke kanshi ya ce, "No, ban gaya mata ba." Munir ya ce, "Why?" Mota ya shiga ya ce, "Bata gane ni ba." Tada motar Munir ya ce, "Ai da sai ka gaya mata. How will you reward her yanzu?" Kai tsaye ce, "I will ask her ko me take so a rayuwa. I will grant her any wish take da shi. She's part of the reason I'm alive today." Murmushi Munir ya ce, "What got you so angry today?" Ya tsane fuska ya ce, "I don't want to talk about it." A hankali Munir ya ce, "To mu tafi gida. Mom ta sa an sanar baka da lafiya. Just to manage situation ɗin har da kiran doctor. Ta ce na tabbatar mun taho gida tare." Hannun shi yasa ya sauke glass na window ya lumshe idanu. Bai sake cewa komai ba. Ganin bai son magana ya sa ya ce, "Azumi saura 7 days fa, baka yi approving fund na kayan abincin da za a raba ma al'umma da ma'aikatanka ba." Ɗan ajiyan zuciya ya ce, "I forgot, bani file ɗin da pen, let me sign." A hankali Munir ya ce, "Bari mu kai, I will give you." Yana file da back seat. Gida ta shiga around magariba, a gurguje ta yi alwala ta shigo ciki. Mama na kan dadduma. Hakan ya sa ta tsaya kusa da ita ta kabbara sallah. Tana idarwa cike da damuwa ta ce, "Mama, ruwa ya shiga wayana, ta ƙi aiki wallahi." Ta yi maganar tana jawo jakanta ta ciro wayan cike da damuwa. Ita ma mama ta ce, "Garin yaya, me ya same ta?" Cikin damuwa tana ƙara huhure wayan ta ce, "Faɗuwa na yi ruwa ya kwaro min. Shine ruwan ya taɓa har wayan." Da sauri mama ta sa hannu ta karɓi wayan, ita ma tana huhura duk wani huji na wayan. Ta maida batiri ɗin ko za ta kunnu, amma bata kunnu ba. Hakan ya sa ta tashi ta wuce can wajen 'yan kayan abincinsu. Ta buɗe ledan shinkafa ta sa wayan. Ta zuba shinkafa a kai ta ce, "Bari mu gani ko za ta kunnu, idan bata kunnu ba Sai na tattara kuɗin da ke wajena ki je ki siyo wata wayan da shi. Kina buƙatan waya ko don school. Allah ya kiyaye, baki ji ciwo ba ko? Gyaɗa ma mama kai tayi ta ce, ban ji ciwo ba. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.